الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين. أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. قل إنما
A yi haƙuri, bayan na riga na abin da na fahimci ban rufe layin ba, shi yasa akwai wanda ya kira. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana yau muna 15 ne ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan shida shekara 2025. A wannan bidiyo wanda wani bawan Allah ya aiko min ya ce, "Malam, dan Allah ka saurari wannan bidiyon, sannan akwai wani abu da za a ce a kansa a ce." Wato wannan mutumin Kirista ne a yanzu wanda yake da'awar ya yi musulunci a baya, daga baya ya gane cewa musulunci addinin ɓata ne. To gaskiya na yi saurari da yawa daga cikin wanda suka yi da'awar sun yi musulunci sun bari, sun gane addinin musulunci ba addini ba ne. So mu'uzaminsu kaso 90 da wani abu cikin 100, to za ka ga suna da matsala gurin gidan karatu. Za su yi da'awar ko da suka bar musulunci sun fahimci karatu, kuma zance na gaskiya ba su gane karatu ba. Kuma dama manzon Allah ya faɗa mana cewa idan Allah yana nufin ka da alkhairi, ba karatu kaɗai ba, sai ya fahimtar da kai addini. So ba duk wanda dama ya karatu ba ne ya fahimci addini. Akwai wanda sun yi karatu amma da Allah bai musu tawfiƙi ba, ba su fahimci addini ba. So nan ɗauki mataki uku. Mataki na farko, abin da ya faɗa minti 10 ya cikakke, zan sa shi mu saurara da ni da ku. Sannan mataki na biyu, sai in biyo in zo in yi naƙadin abin da ya faɗa ma'auni na ilimi, ya gane cewa da shigowar da ya yi musulunci da da'awar da ya yi ta ya yi karatu, ya san wani abu, yana da sauransa, ya san ɗan wani abu ne, amma abubuwa da yawa sun shige masa a musulunci bai san su ba gaskiya. Sannan abu na uku, sai in yi kulasar summarizing ɗin saƙon da yake so, sannan in ƙara mai da wani abu. Amma da Allah mu saurara da ni da ku da shi gabaki ɗaya mu ji abin da shi wannan da ake ce masa Sheikh Yusuf, wai shehi ne haka zaka ga ya ɗaura abin ihrami. Mu saurari. Ina so dan Allah duk wanda yake kallon mu, ban cika roƙo in ce ai sharing ba, amma wannan kan Ina roƙo don Allah, duk wanda ke biye da mu a yanzu, ma dama kana iya yin sharing ko da zuwa guri ɗaya ne, to ka taimaka mana kai sharing, saboda ina so ka saurari saƙon da zan saki yanzu, mu saurara tare da ku. In mun saurara, sannan sai in biyo shi da naƙadi na ilimi, sannan kuma sai in yi summarizing ɗin saƙon da zan fitar, in ƙara masa da kuma natijar da shi yake so ya fitar. Mu saurara tare da ku, kuma da Allah in akwai matsala a muryar a faɗa mana. Mu saurare shi tare da ku.
To yanzu Ga abin da iyayena suka ce mun shine Allah. Eh, haka. Iyayena a musulunci, kafin in zama mai bin Almasihu, sun koyar da ni, suka ce su ba su taɓa ganin Allah ba. Da iyayena da malamaina na addinin musulunci su ne suka ce mun ga yanda Allah yake, su suka koya mun waye Allah. An zauna da ni an koya mun ƙawa'idi, aharadi, ishimawi, kurɗabi, mundaki, Izziya, risala, bulugul marami, mukutar hadisi, har ya zuwa sauran hadisai dai ana ta ƙoƙarin nuna mun waye Allah. Daga ciki sai suka ce mun to ga sharɗoɗi. Na farko shine mahalicci. Suka ce shi ke yin halitta. Har ma daga cikin a larabci akwai lamul ƙasamu, akwai la'an nahiya, akwai lamul amru. Sai suka sa la annahiya cewa la kaliku, ba mai yin halitta, babu wanda yake yin halitta sai Allah. Iyaye na haka suka koya mu. Kai ma haka ne malam? Malam, kai ma haka ne gaske? To ashe dai iri ɗaya ne. Iyayena da malamaina su ne suka koya mun wannan, suka ce mun Allah shi yake yin halitta. Suka ce mun la kaliku, na ce la kaliku, suka ce ba mahalicci sai Allah. Haka malamai na suka koya mun. To na riƙe wannan gam a zuciyata akan cewa la kaliku, ba mai yin halitta illallahu, sai dai Allah. Har ma suka ce in duk duniyar nan za ta taru, duk ƙere-ƙeren da bature yake yi, jirgin sama, ya yi mota, ba zai iya yin ƙuda ba. Ƙuda ba zai bai isa ba. Allah bai yaddar wa kowa ya yi wannan ba. Wani abu ne wanda nashi ne keɓaɓɓe, shi kaɗai ne mai yin halitta. Na ce na gode, na gode, yanzu na ji, na fahimta, kuma na yarda. Suka nuna mun dukkan halittu, suka ce shi ya yi. To yanzu sai suka sake nuna mun abu na biyu, suka ce wannan Allah ɗin dai la ya alama da gaiba illallah, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Kuma haka ne an koya muku haka? To ni ma haka iyayena suka koya mu, suka ce babu wanda ya san gaibi, abin da ke ɓoye, in dai abu yana ɓoye to ba wanda ya san wannan abin sai Allah kawai. Suka ce duk ɗan adam bai sani ba. Har ma suka bani wata aya cikin Ƙur'ani a sura ta 6 aya ta 50 na karanta, inda Allah yake cewa annabi: qul la aqula lakum indi kaza'inallahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqula lakum inni malak in atabi'u illa ma yuhi ilayya qul yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkaruna. So a nan kaga sun ce babu mahalicci sai Allah, na yarda, ko ba haka ba? Suka ce kuma babu wanda ya san gaibi sai Allah, na yarda. Sharaɗa ake kafa, har ake tambaya na, ka san gaibi, abin da yake wance? Ban sani ba. Ka san abin da ke zuciyata? Ban sani ba. Ko ba haka ba? Sai suka ƙara mun da abu na uku, la kaliku, mun wuce shi ko? Sai suka ce la ya mutu wala ya haye, ba wanda ke kashewa sai Allah, haka kuma ba wanda ke rayar da matacce sai Allah kadai, ko ba haka ba? To yanzu duniya ta rikice, mutane sun akwai masu bi da bindigogi su karkashe mutane. To amma in mutane sun mutu din, iyayena da malamaina suka ce mai raya mutanen nan da bayan sun mutu, bayan mutane sun mutu sun riddige, to ba mai raya su sai Allah. Haihata haihata limatu aduna.
In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaya wa ma nahanu bi mab'usina in hiya illa rajulan iftara ala Allah kaziba wa ma nahnu bi mu'minina. Waɗansu suna challenging ma, suna cewa ƙarya ne, kafirai. Sai iyayena suka ce mu babu wanda ya isa ya tayar da matacce sai Allah. Tayar da matacce. To kuma babu wani sharaɗi, ko ba haka ba? Babu sharaɗi. Me sharaɗi? Cewa Allah zai iya yadda wani ya yi? Babu wannan, babu wannan. Na tambayi iyayena, na ce yanzu na roƙi Allah, na ce ya bani izini in yi irin waɗannan abubuwan da shi yake yi, zai yiwu? Aka ce a'a, ba zai yiwu ba, saboda wannan aikin nashi ne shi kaɗai, ba zai yiwu ba. Kai dan adam baka yi ba a baka izini ba ka yi halitta. A in haka ne da za a roƙa a yi halitta, Turawa su roƙi Allah ba su izini su yi halitta, su kakkashe baƙaƙen fata. Haka iyayena suka faɗa. Su kuma su yi farare, ko kuma su farare su roƙa a ba su ikon yin halitta, su sai su kashe baƙaƙe, a yi farare, su yi duk baƙaƙe. Saboda haka Allah bai yadda kowa ya halitta ba. Suka ce Allah ne kawai yake yin halitta, in bayan shi babu wanda ya isa ya halitta. To babban abin gaba ɗaya daga ƙarshe na huɗu, sai suka ce la ya gafira zunuba illallah, la ya gafira zunuba illallah. Zunubi ba, in kai zunubi ba mai iya gafarta shi sai wa? To iyayena abin da suka koya mun waɗannan manya-manyan sharuɗa guda huɗu, daga ƙarshe suka ce mun Allah a sama yake, kuma suka ce mun ba rayayye ne har abada abadin, ko ba haka ba? Ba shi da farko, suka ce me? Ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. To wannan shi na riƙe akan, tunda su sun ce ba su ga Allah ba, sani fari ne baki ne ba su sani ba, wani kala ne ba su sani ba, amma ga shi mai yin wannan shine Allah. To da na zo ina karatu sai na ga Almasihu ya yi halitta. A to shi kenan na samu Allah. Eh, Qur'ani aka Qur'ani ya faɗa a sura 3 aya ta 33 ne ko 49, 49, inda ya ce wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum inni akaliqu lakum min ad-dini ka hay'ati ad-dairi fa anfaku fihi fa yakunu da'iran bi idhnillahi. Ina ɗiban ƙasa laka sai ya tsuntsu sai ya hura mishi rai. A shikenan yanzu na samu Allah. Ba wani magana kuma, ba wanda ya isa kuma a yanzu ya zo ya ce wai ban samu Allah ba. A shikenan na riga na samu Allah. Malamai na haka su suka koyar da ni. Yawa. Sannan suka ce ba wanda ya san gaibi sai Allah. Sannan shega shi an samu Yesu yana a Qur'ani yana cewa wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakiruna fi buyutikum. Ina gaya muku abin da ke cikin ku, wanda kuka ci a cikin ku da abin da kuka ɓoye a gidajen ku. Wannan ma kaga gaibi ne. Kaga ba wanda ya san gaibi sai Allah, kaga Almasihu ya sani. A shikenan na samu Allah. Ko ba haka ba wanda ya sai ya karkatar da ni daga kan wannan kuma. Sannan suka ce babu mai tayar da matacce sai Allah. To he ga he Almasihu yana tayar da matattu. Kuma sannan ka zo saboda kare na nika ce kuma ba shi ba ne ba Allah. Bayan iyaye na shi suka koya mu, malamai na haka suka koya mu, kuma har yanzu abin bata canza ba, har yanzu kuma haka ake koyarwa. La ya gafira zunuba illallah, ba mai iya gafarta zunubi sai Allah. Na gani a Markus sura ta 2, littafin Markus sura 2 daga kan aya ta 5, Yesu Almasihu ya gafarta wani zunubi. Har ma mutanen gurin suka ce ba su yarda ba, ai ba mai iya gafarta zunubi sai Allah. Sai ya ce to bari in nuna muku cewa abin tabbatacce ne. Saboda haka yanzu bari a ce mishi ma ya warke ma daga ciwon nashi. Da baki aka gafarta masa zunubi, da baki kuma aka ce masa ya warke kuma ya warke. To kaga, to me ya rage kuma? To idan kuwa ba shi ba ne, to ara mishi aka yi? Allantakar ne Allah ya ara mar? Aro aka bashi? Dama Allah yana ba da aron allantakar shi ne? Wannan shine allantakar ai. Yin halitta, Sanin gaibu, ta da matattu, wannan shine Allah mai yin wannan. To kuma Yesu ne duk gashi nan yayi. Kuma sannan wasu zo suna cewa wai karka bi shi, a ba za ka, to wa zan bi? Saboda haka mun gode wa Allah, waɗanda suke cikin duhu Allah ya fito da su zuwa ga haske, waɗanda ba su gane ba Allah ya gane da su. Addu'a za mu ta yi musu, jahilai ne, an haihuwa cikin jahilai, karatun ma ana yi ba san ma abin da ake faɗa ba. Allah ya cece su, Allah ya musu jin kai, Allah ya musu jin kai, eh, Allah ya cece su. So
To, jama'a, na bar shi ne.
to yanzu ga abin da iyayena suka ce mun shine
Kowa ya ji abin da ya faɗa tun daga farko har ƙarshe. Kuma kamar yadda wannan bawan Allah ya turo mun bidiyon nan, ya ce mun lallai wannan abin da shi ya faɗa, a yadda al'ummarmu mafi yawanci take ba ta da alaƙa da karatu wasu, to za ka samu jahilan da suna iya ruɗuwa da wato ababen da ya faɗa. Wannan dalilin ya sa na ga lallai akwai buƙatar ya kamata in yi ta'aliki ko sharhi da kuma ƙarin bayani dangane da duk waɗannan abubuwan da ya faɗa a matsayin shubuha ce, babu wata matsala ta ilimi ko ƙwaya ɗaya da za a kama. Za ta zama shubuha ne ta yi kama da gaskiya ga wajen wanda bai san gaskiyar ba. Amma yanzu ku bar shi, bari ya sako daga farko, wato a ji daga bakinsa ɗaya bayan ɗaya, sai mu ɗauki matsalar nan sai mu ba da amsa a kanta. Bari ku saurare shi ku ji yanzu.
Eh, haka iyayena a musulunci kafin in zama mai bin Almasihu sun koyar da ni, suka ce su ba su taɓa ganin Allah ba. Da iyaye
Kaga iyayensa a musulunci kafin ya zama mai bin Almasihu. To ba mu sani ba, al'ummar musulmi ba sa bin Annabi Isa ne? Wallahu a'lam. Annabi Isa a gurin al'ummar musulmi matsayinsu ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar biyayya da yadda da manzancinsu. Ba zai taɓa yiwuwa kana musulmi ba ka zama musulmi lokacin da baka yadda Annabi Isa ɗan saƙo ba ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma bari mu ci gaba da jin shi.
iyayena da malamai na addinin musulunci su ne suka ce mun ga yanda Allah yake, su suka koya mun waye Allah. An zauna da ni an koya mun ƙawa'idi, aharadi, ishimawi, kurɗabi, mundaki, Iziya, risala, bulugul marami, mukutar hadisi, har ya zuwa sauran hadisai dai ana ta ƙoƙarin.
To kaga cikin abin da ya lissafo na littattafai ya faɗi ƙawa'idi, al-Akhdari, al-Ishmawi, al-Qurtubi, sai ya ce mantiki. Babu wani littafi da malamai suka rubuta mai suna mandaki. A'a, shi mantiki shi ma ilimi ne mai zaman kansa da ake koya. Ko da ka ga littafi, to sai dai ya ƙunshi wato wani ɓangare ne na wannan ilimin, amma ba littafi ba ne ƙwaya ɗaya sunansa mantiki da ya ƙunshi dukkan ilimin wannan ɓangaren. So ya faɗi Iziya da Bulugul Maram da Muktarul Ahadis da makamantansu. Wannan ita ce gaba ta farko. So yana da kyau ya sani mandiki da ya faɗa, ya ce su mandiki ba littafi ba ne ƙwaya ɗaya, mandiki shi ma wani ilimi ne mai zaman kansa. Wannan kenan. Bari mu ci gaba da jin sa, mu ji abin da yake ainihin wato ci gaba da ainihin wato faɗa. Bari mu ji.
Nuna mun waye Allah. Daga ciki sai suka ce mun to ga sharɗoɗi. Na farko shine mahalicci. Suka ce shi ke yin halitta. Har ma daga cikin a larabci akwai lamul ƙasamu, akwai la'an nahiya, akwai lamul amru. Sai suka sa
Na farko, gyara na biyu da za mu yi maka, wannan abin da ka faɗa ka ce akwai kaza.
sai suka sa la
Bari mu sake.
Suka ce shi ke yin halitta. Har ma daga cikin a larabci akwai lamul ƙasamu, akwai la'an
Kaga ya ce daga ciki akwai lamul qasamu. Ba a cewa lamul qasamu, sai dai lamul qasami, saboda mudafun ne da mudafun ilaihi, kaman Abdul Jabbaru. In ka ji wani ya ce Abdul Jabbaru ko Abdul Azizu, to sai dai ɗalibin da bai san ƙawa'id na lugar larabci ba, amma wanda ya sani ba zai ce Abdul Jabbaru ba Ko Abdul Azizu, Sidi Abdul Azizi, Abdul Jabbari. To haka lamul qasami ba a cewa lamul qasamu. Ɗaya kenan. Bari mu ji.
Nahiya, akwai lamul amru, sai suka
Kaga akwai lamul amru, shi ma ba lamul amru ake cewa ba, lamul amri kenan. Bari mu ci gaba da jin shi.
La annahiya, cewa la kaliku, ba mai yin halitta.
To dama a cikin ƙawa'idin da ka karanta na Larabci har ka bar Musulunci, ba ka iya bambance la annahiya, la wacce take zuwa ta ce kada a yi abu, da kuma la annafiya, la wacce take zuwa ta kore abu. Dama har ka bar Musulunci ka gane ba addinin gaskiya ba ne, da karatun da kai wa Ƙur'ani da littattafan da duk ka karanta, baka gane bambanci tsakanin la annafiya ba ta kore abu da kuma la annahiya, la ta hana abu. Bai ma gane wannan bambancin ba. So ka fahimci la annahiya ita ce wacce take zuwa ta ce kada ka yi abu. Kamar ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata, wannan kakku kusanci inda ake yin sallah, hani ne. Sannan akwai la annafiya wacce la kore abu take yi. Wannan shine bambanci tsakanin la annafiya da la annahiya. So lamun ɗin da yake magana ba la bace ta hana abu, la ce ta korewa. Amma bari mu ci gaba da jin shi mu ji me yake faɗa.
Babu wanda yake yin halitta sai Allah. Iyaye na haka suka koya mu. Kai ma haka ne, malam? Malam, kai ma haka ne gaske? To ashe dai iri ɗaya ne. Iyaye na da malamai na su ne suka koya mun wannan. Suka ce mun Allah shi yake yin halitta. Suka ce mun la kaliku, na ce la kaliku, suka ce ba mahalicci sai Allah. Haka malamai na suka koya mun.
To kaga wannan la khaliqa ne, la ɗin nafiya ce lil jinsi, ta kore jinsi, babu wani wanda ke yin halitta in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Abin da yake so ya faɗa, wannan abin da ke cikin Akhdari, la khaliqa, ba mu yin halitta sai Allah, wanda ya fi kaiwa makura wajen kore abu sama da la khaliqu, ba mu yin halitta sai Allah. To wannan la ɗin ba la bace ta hana abu, la ce ta kore abu. Wannan kenan. Amma bari mu ci gaba da jin shi zuwa ƙarshe mu ji me yake cewa.
To na riƙe wannan gam a zuciyata akan cewa la kaliku, ba mai yin halitta, illallahu, sai dai Allah. Har ma suka ce in duk duniyar nan za ta taru, duk ƙere-ƙeren da bature yake yi, jirgin sama, ya yi mota, ba zai iya yin ƙuda ba. Ƙuda ba zai bai isa ba. Allah bai yaddar wa kowa ya yi wannan ba. Wani abu ne wanda nashi ne keɓaɓɓe, shi kaɗai ne mai yin halitta.
To, natijar fa da yake so, da Ƙur'ani yake so ya kafa hujja ya fitar da abu biyar ko huɗu wanda zai tabbatar wa da mutane cewa Annabi Isa Allah ne. Annabi Isa Allah ne. So ku biyo mu, ni kuma abu guda huɗu ya kawo, zan ƙara masa guda biyu ya zama na shida, wanda shi watakila bai ma sani ba cikin Ƙur'anin. Ya kawo abu huɗu, zan ƙara masa da guda biyu su zama guda shida. Amma mu saurare shi mu ji abin da yake faɗa.
Na ce na gode, na gode, yanzu na ji, na fahimta kuma na yarda. Suka nuna mun dukkan halittu, suka ce shi yayi. To yanzu sai suka sake nuna mun abu na biyu, suka ce wannan Allah ɗin dai la ya alama da gaiba illallah, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Kuma haka ne an koya muku haka? To ni ma haka iyaye na suka koya mu. Suka ce babu wanda ya san gaibi, abin da ke ɓoye, in dai abu yana ɓoye, to ba wanda ya san wannan abin sai Allah kawai. Suka ce duk ɗan adam bai sani ba. Har ma suka bani wata aya cikin Ƙur'ani a sura ta 6 aya ta 50 na karanta, inda Allah yake cewa annabi qul la aqulu lakum indi kaza'inallahi wala a'lamu al-ghaiba.
Qul la aqulu lakum ne. Qul la aqulu lakum.
Wala aqulu lakum inni malak in atabi'u illa ma yuhi ilayya qul yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkaruna. So a nan kaga sun ce babu mahalicci sai Allah, na yarda. Ko ba haka ba? Suka ce kuma babu wanda ya san gaibi sai Allah, na yarda. Sharaɗa ake kafa har ake tambaya na, ka san gaibi, abin da yake wance? Ban sani ba. Ka san abin da ke zuciyata? Ban sani ba. Ko ba haka ba?
Sai suka ƙara mun da abu na uku. La kaliku, mun wuce shi ko? Sai suka ce la ya mutu wa la ya haya. Ba wanda ke kashewa sai Allah, haka kuma ba wanda ke rayar da matacce sai Allah kadai. Ko ba haka ba? To yanzu duniya ta rikice, mutane sun akwai masu bi da bindigogi su karkashe mutane. To amma in mutane sun mutu din, iyayena da malamaina suka ce mai raya mutanen nan da bayan sun mutu, bayan mutane sun mutu sun riddige, to ba mai raya su sai Allah. Haihata haihata limatu aduna in hiya illa hayatuna dunya na mutu wa nahaya wa ma nahanu bi mab'usina in hiya illa rajulan iftara ala Allah kaziba wa ma nahanu bi mu'minina. Waɗansu suna challenging ma, suna cewa ƙarya ne, kafirai. Sai iyayena suka ce mu babu wanda ya isa ya tayar da matacce sai Allah. Tayar da matacce. To kuma babu wani sharaɗi, ko ba haka ba? Babu sharaɗi. Me sharaɗi? Cewa Allah zai iya yadda wani ya yi. Babu wannan, babu wannan. Na tambayi iyayena na ce yanzu in na roƙi Allah na ce ya bani izini in yi irin waɗannan abubuwan da shi yake yi, zai yiwu? Aka ce a'a, ba zai yiwu ba, saboda wannan aikin nashi ne shi kaɗai, ba zai yiwu ba. Kai dan adam baka yi ba a baka izini ba ka yi halitta. A in haka ne da za a roƙa a yi halitta, Turawa su roƙi Allah ba su izini su yi halitta su kakkashe baƙaƙen fata, haka iyayena suka faɗa, su kuma su yi farare, ko kuma su farare su roƙa a ba su ikon yin halitta, su sai su kashe baƙaƙe a yi farare, su yi duk baƙaƙe. Saboda haka Allah bai yadda kowa ya halitta ba. Suka ce Allah ne kawai yake yin halitta, in bayan shi babu wanda ya isa ya halitta. To babban abin gaba ɗaya daga ƙarshe na huɗu sai suka ce la ya gafira zunuba illallah, la ya gafira zunuba illallah. Zunubi ba in kai zunubi ba mai iya gafarta shi sai wa? To iyayena abin da suka koya mun waɗannan manya-manyan sharuɗa guda huɗu, daga ƙarshe suka ce mun Allah a sama yake, kuma suka ce mun ba rayayye ne har abada abadin, ko ba haka ba? Ba shi da farko, suka ce me? Ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. To wannan shi na riƙe akan tunda su sun ce ba su ga Allah ba, su san fari ne baki ne ba su sani ba, wani kala ne ba su sani ba, amma ga shi mai yin wannan shine Allah. To da na zo ina karatu sai na ga Almasihu ya yi halitta. A to shi kenan na samu Allah. Eh, Qur'ani aka Qur'ani ya faɗa a sura 3 aya ta 33 ne ko 49, 49, inda ya ce wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum inni akluqu lakum min ad-dini ka hay'ati ad-dairi fa anfaku fihi fa yakunu da'iran bi idnillahi. Ina ɗiban ƙasa laka sai ya tsuntsu sai ya hura mishi rai. A shikenan ne na samu Allah. Ba wani magana kuma ba wanda ya isa kuma a yanzu ya zo ya ce wai ban samu Allah ba. A shikenan na riga na samu Allah. Malamai na haka su suka koyar da ni. Yawa. Sannan suka ce ba wanda ya san gaibi sai Allah. Sannan shega shi an samu Yesu yana a Qur'ani yana cewa wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadhkuruna fi buyutikum. Ina gaya muku abin da ke cikin ku, wanda kuka ci a cikin ku da abin da kuka ɓoye a gidajen ku. Wannan ma kaga gaibi ne. Kaga ba wanda ya san gaibi sai Allah, kaga Almasihu ya sani. A shikenan na samu Allah. Ko ba haka ba wanda ya sai ya karkatar da ni daga kan wannan kuma. Sannan suka ce babu mai tayar da matacce sai Allah. To he ga he Almasihu yana tayar da matattu. Kuma sannan ka zo saboda kare na nika ce kuma ba shi ba ne ba Allah. Bayan iyaye na shi suka koya mu, malamai na haka suka koya mu, kuma har yanzu abin bata canza ba, har yanzu kuma haka ake koyarwa. La ya gafira zunuba illallah, ba mai iya gafarta zunubi sai Allah. Na gani a Markus sura ta 2, littafin Markus sura 2 Daga kan aya ta 5, Yesu Almasihu ya gafarta wani zunubi. Har ma mutanen gurin suka ce ba su yarda ba, ai ba mai iya gafarta zunubi sai Allah. Sai ya ce to bari in nuna muku cewa abin tabbatacce ne. Saboda haka yanzu bari a ce mishi ma ya warke ma daga ciwon nashi. Da baki aka gafarta masa zunubi, da baki kuma aka ce masa ya warke, kuma ya warke. To ka gani, a to me ya rage kuma? A to idan kuwa ba shi ba ne, to ara mishi aka yi? Allantakar ne Allah ya ramar? Aro aka bayi? Dama Allah yana ba da aron allantakar shi ne. Wannan shine allantakar ai, yin halitta, sanin gaibu, ta da matattu. Wannan shine Allah mai yin wannan. To kuma Yesu ne duk gashi nan yayi. Kuma sannan wasu zunubi ba in kai zunubi ba mai iya Waɗansu suna challenging ma, suna cewa ƙarya ne.
Jama'a, a yi haƙuri. A yi haƙuri. Inda nake ne wutan sai ya ɗauke.
Kafirai. Sai iyaye na suka ce mu har ake tambaya na, ka san gaibi, abin da yake wance?
Shine dalilin da yasa aka ga na tashi ina neman ya za a yi.
Ban sani ba. Ka san abin da ke zuciyata? Ban sani ba. Ko ba haka ba?
A yi haƙuri.
Bayan sun mutu, bayan mutane sun mutu sun rididdige, to ba mai raya su sai Allah.
Na tashi wutan ne ya ɗauke. So yanzu zan biyo da
Haihata haihata lima tu'aduna in hiya illa hayatuna dunya. To kuma babu wani sharadi, ko ba haka ba? Babu sharadi. Me sharadi? Cewa Allah zai iya yadda wani yayi, ba a baka izini ba ka yi halitta. A in haka ne da za a roƙa a yi halitta, Turawa su roƙi Allah ba su izini su yi halitta, su kakkashe baƙaƙen fata. Haka iyayena suka faɗa, su kuma su yi farare, ko kuma su farare su roƙa a ba su ikon yin halitta, su sai su kashe baƙaƙe, a yi farare, su yi duk baƙaƙe. Saboda haka Allah bai yadda kowa ya halitta ba. Suka ce Allah ne kawai yake yin halitta, in bayan shi babu wanda ya isa ya yi halitta. To babban abin gaba ɗaya daga ƙarshe na huɗu, sai suka ce la ya gafira zunuba illallah, la ya gafira zunuba illallah. Zunubi ba, in kai zunubi ba mai iya gafarta shi sai wa? To iyayena abin da suka koya mun waɗannan manya-manyan sharuɗa guda huɗu, daga ƙarshe suka ce mun Allah a sama yake, kuma suka ce mun ba rayayye ne har abada abadin, ko ba haka ba? Ba shi da farko, suka ce me? Ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. To wannan shi na riƙe akan tunda su sun ce ba su ga Allah ba, sani fari ne baki ne ba su sani ba, wani kala ne ba su sani ba, amma ga shi mai yin wannan shine Allah. To da na zo ina karatu sai na ga
Kun ji ya gama faɗan dalilan da suke nuna cewa ya samu hujja daga cikin Alƙur'ani cewa Annabi Isa Allah ne. So wannan aiki ya ga su masussuka, wanda shi yasa in aka ce za a ɗauki Ƙur'ani tsurarsa haka a fassara ba tare da la'akari da fassarar da Annabi ya yi wa Ƙur'ani ba da fahimtar magabata, to kowane maɓannaci sai ka same shi yana da madogara daga Ƙur'ani. Yanzu ku duba ku gani, wannan fa abin da ya kawo a natse ya kawo shi, yana kawo bayani dalla-dalla. So amma yanzu tunda ya kawo abu guda huɗu, da maganan halitta, da maganan babu wanda ya san gaibu sai Allah, da maganan ba mai rayawa sai Allah, da maganan ba mai gafarar zunubi sai Allah, sannan sai maganan an ce mai Allah yana sama kuma Allah rayayye ne baya mutuwa. Dukkan dalilansa babu hadisi ko ɗaya, ayoyin Ƙur'ani ne madogararsa. Amma bari mu bi shi mu ji, sannan kuma a ji amsar da za mu yi.
Almasihu ya yi halitta. A to shi kenan, na samu Allah. Eh, Qur'ani aka Qur'ani ya faɗa a sura 3 aya ta
Kun ji? Sai ya ce Almasihu, tunda Ƙur'ani ya faɗi cewa ya yi halitta, da haka wannan yake tabbatar da cewa Almasihu Allah ne.
30.
Kuma meye madogarar shi wannan bawan Allah? Shine Alƙur'ani. Bari mu ji abin da zai kafa hujja da shi a matsayin yadda Allah ke halitta, Annabi Isa na halitta, da haka Allah shine Annabi Isa, Annabi Isa shine Allah. Bari mu ji.
Uku ne ko 49, 49, inda ya ce wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum.
Inni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati ad-dairi fa anfaku fihi fa yakunu da'iran bi idnillahi. Ina ɗiban ƙasa laka, sai ya tsuntsu, sai ya hura mishi rai. A shikenan, ne na samu Allah. Ba wani magana kuma, ba wanda ya isa kuma a yanzu ya zo ya ce wai ban samu Allah ba. A shikenan, na riga na samu Allah. Malamai na haka su suka.
To kaga in ba dan rashin fahimta ba, yanzu ayar daga wa rasulan ɗin, Annabi Isa a matsayin shi na ɗan saƙo ila bani Isra'ila, zuwa ga bani Isra'ila. Shin Allah na aiken Allah ne? A cikin wannan ayan Allah zai aiki Allah ne? Ya ce anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da aya daga wajen wa? Allah, wanda ya nuna Annabi Isa ba Allah ba ne. Anni akhluqu lakum min at-tini. To wannan akhluqu ɗin shine kai baka san ma'anarta ba har ka fita ka bar addinin musulunci, wanda shine abin da nake so in maka bayani a yanzu, wannan abin da ka dogara da shi. Bawan Allah Sheikh Malam Umar Yusuf ko wani abu makamancin haka da ka bar musulunci, yana da kyau ya zamanto sanda kai karatun addini ka fahimci yana da fanni-fanni. A ɓangaren tafsiri akwai abin da ake ce masa alwujuhu wan nazair. Alwujuhu wan nazair, kana iya ganin kalmomi a Ƙur'ani iri ɗaya ginin amma ba a ma'ana ɗaya suke ɗauka ba. Bari zan baka misali. Ita wannan kalma ta khalaqa a Ƙur'ani, mafi ƙarancin ma'anar da take zuwa da shi tana zuwa da ma'ana ya kai guda takwas. Na farko, kalman khalaqa a Ƙur'ani yana zuwa da ma'anan at-takharrus wal kadhib, ƙarya. Allah ya faɗa a kissar Annabi Ibrahim ya ce inna ma ta'buduna min dunillahi awsanan, kaga wa takhluquna ifkan, ba wai kuna halitta wato ƙirƙira, a'a, wa takhluquna ifkan, kuna ƙirƙiran ƙarya saboda ku jingina ma Allah abin da bai kamata ba. Kaga nan wa takhluquna ba halitta suke yi ba, ɗaya kenan. Idan ko ka ce da ma'anan wannan shi ke sa Annabi Isa ya zama Allah, kenan wa'annan mutanen da Allah ya ce inna ma ta'buduna min dunillahi awsanan, abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba gumaka ne, wa takhluquna ifka, kenan su ma suna yin halitta. Ɗaya kenan. Sannan kalman alkhalqu a Qur'ani yana zuwa da ma'anan annutuku, furici. Allah ya faɗa cewa qalu, za su ce li juludihim lima shahidtum alaina, qalu, sai su ce an taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra. Ma'ana yadda ya ba mu furici a farko, shi ya ba mu daman mai furici. Kaga kalman alkhalqu yana zuwa da ma'anan annutuku. Sannan kalman alkhalqu a Qur'ani yana zuwa da ma'anan addini. Allah ya ce fa aqim wajhaka lid-din hanifan, wato fitratan lahi allati fatara an-nasa alaiha, sai ce la tabdila li khalqillahi. Me yasa a nan gurin za a fassara khalqillahi da ma'anan addini? Saboda a gaba Allah sai ya ce zalika ad-dinul qayyim walakin aktharan nas la ya'lamun. Kenan kaga al-khalqu a Qur'ani yana zuwa da ma'anan addini. Sannan ma'ana ta huɗu da al-khalqu yake zuwa da shi a Qur'ani akwai at-taskiru, wato hore abu. An samu? To kawun aje mu. Akwai hore abu yana zuwa da ma'anan at-taskiru, wato al-khalqu da ma'anan at-taskiru. Allah ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Da haka nan khalaqa lakum da ma'anan sakhkhara lakum, Allah ya hore saboda ku. Sannan al-khalqu ma'ana ta biyar a Qur'ani yana zuwa da ma'anan at-taqlibu, jujjuyawa. Shi yasa Allah sai ya ce huwa alladhi khalaqa al-layla wan nahara wash-shamsa wal qamara kullun fi falakin yasbahun. Da haka nan wajen da ma'anan khalaqa al-laila wan nahara shine bayan ya halicce su, sannan kuma Allah shi yake jujjuya su. Shi yasa ana cikin dare yanzu sai daren ya tafi sai rana ta zo. Wannan ma'ana ta biyar kenan. Sannan ma'ana ta shida da alkhalqu yake zuwa da shi a Qur'ani akwai alja'alu, sanya abu. Allah ya ce wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adu. Nan alkhalqu da ma'anan alja'alu, sanya abu. Sannan ma'ana ta bakwai da alkhalqu yake zuwa da shi a Qur'ani, wanda shi wannan shine bai sani ba, shine at-taswiru, haɗa wani abu da wani abu a samar da wani abu, ana ce masa alkhalqu. Yayin da musulmi suke cewa babu mai yin halitta sai Allah, me suke nufi da babu wanda ya isa halitta sai Allah? To wannan kuma shine har ka fita kaban musulunci baka sani ba, shine zan faɗa maka yanzu. Annabi Isa a nan gurin da Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'ila, Ya aiko shi a matsayin ɗan saƙo zuwa ga bani Isra'ila, cewa anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da aya daga wajen Ubangijinku. Shin Ubangiji ne Allah ne zai zo da aya daga wajen wani Allah? Sai ce anni akhluqu lakum min at-tini, ni nakan yi halitta daga yumɓu. Me ma'anin halitta? Shine at-taswiru. Annabi Isa zai haɗa wani abu da wani abu sai ya samar da wani abu. Wannan shine at-taswiru, kaman yadda kowane mai ƙira mai haɗa abu yake yi. Amma shin yumɓun da Annabi Isa ya haɗa ya hura rai ya tashi, na waye? Shi ya halicci yumɓun daga babu ko Allah ne ya wannan abin daga babu? Ba shi daman ya yi huran, waye ya ba shi daman? Shi yasa kaga ya ce anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfuku fihi. Kaga yumbun dama Allah ne halicce shi, Annabi Isa sai ya haɗa wani da wani abu da wani abu, fa anfuku fihi, sai in yi busa a ciki. Busar idan zai wake ba Annabi Isa damar yayi busa? Kaga Allah ne. Shi yasa ya ce fa yakunu tsairan, sai ya zama tsuntsu da izinin wa? Ba da izinin shi ba, bi iznillahi, da izinin Allah. Da izinin Allah subhanahu wata'ala yake zama. Shi yasa in ka koma cikin Suratul Ma'ida, a farko zaka ga abin da Allah ya fara cewa, idh qala Allah, lokacin da Allah zai ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, ba Isa dan Allah ko Allah ba. Zai ce masa udkur ni'imati alaika wa ala walidatika, kaga ka tuna ni'imar da ne gare ka. Kaga kenan Allah ne mu Annabi Isa ni'ima da mahaifi, ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala wa idh allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Kaga nan duk Allah shi ke faɗar abin da ya sanar da shi. Sai ya ce wa ittakhluqu min at-tini, kaga abin da can ya faɗa ya ce akhluqu, nan ma'anan shine a lokacin da kake haɗa yumɓu ka kwaɓa shi, sannan ka mai da shi ƙasa, kai masa sura kamar ta tsuntsu, fatanfuku fiha, sai kai busa a ciki, fatakunu tsairan bi izni, sai ya zama tsuntsu da izini na ni Allah, kai Annabi Isa da na baka dama. So Malam Yusuf, yadda kake faɗa cewa ka shigo addinin Musulunci ka fita ka gano Allah shi ke yin halitta, to wannan muna faɗa maka cewa har ka fita Musulunci baka gane cewa alkhalqu a Larabci yana zuwa da ma'anan at-taswir ba, haɗa wani abu a samar da wani abu a Larabci ana ce masa alkhalqu. Abinda mu kuma musulmi muke magana, babu mai halitta sai Allah, shine ijadu shay'i min al-adam, samar da abu daga babu a yi halitta, banda Allah babu wanda ya isa. Misali, Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Mutum na farko da aka fara halitta Annabi Adamu, daga ƙasa Allah ya Annabi Adamu. To tambaya, ita ƙasa daga me Allah ya yi ta? Daga babu kawai Allah ya ce ƙasar ta samu, sai ta samu. Daga nan aka ɗibi ƙasar aka yi Annabi Adamu. Da haka za mu ga Ƙur'ani yana ta faɗa mana, sai ya ce dalikum Allahu rabbukum la ilaha illa huwa, sai ce khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Yace qul man rabbus samawati wal ardi qulillah qul afattakhadhtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Sai ya ce qul hal yastawi al a'ma wal basiru am hal tastawi dhulumatu wan nur am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al khalqu alayhi. Da ya gama sai ce qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Allah ya ƙara faɗa Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Sannan Allah wani gurin sai da ma ya ce wa qala rabbukum ud'uni, ni na Ubangijinku, ku roƙi ni, astajib lakum, zan karɓa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhiri. Wanda suka yi girman kai suka ƙi roƙona za su shiga jahannama suna ƙaulaƙantattu. Sai ya ce Allahu alladhi ja'ala lakum al-laila, Allah shine wanda ya sa muku dare, sai ce litaskunu fihi, dan ku samu natsuwa a ciki. Wan nahara mubsira, sai ce inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nasi walakin akthara an-nasi la yashkurun. Allah ma abutun falala ne ga mutane, sai dai mafi yawancin mutane ba sa gode ma Allah. Da ya gama sai ce zalikum Allahu rabbukum, mai wannan aikin shine Allah Ubangijinku. Sai ya ce khaliqu kulli shay'in la ilaha illa huwa fa anna tufakuna. Da haka wannan gabar da ka fake da ita, da kai Da duk wani Kirista irin ka da za ku ce wai akhluqu ma'anarsa Annabi Isa yana halitta, Allah ma na halitta, ba kuma gane komai ba cikin addinin Musulunci a wannan ɓangaren. Da haka nan gurin akhluqu da ma'anan at-taswiru, ina haɗa wani abu in samar da wani abu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma samar da halitta daga babu, Annabi Isa bai yin wannan. Wannan shine ƙalubalen da Allah ya jefa wa duniya, wanda shine abin da ayoyi suka yi ta magana. Cewa ya ayyuhan nasu kuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku. Allah ya ce hal min khaliqin ghairullahi, shin akwai wani wanda ya isa halitta wanda ba Allah ba? Yarzuqukum minas sama'i wal ardi la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Da haka sanda musulmi wannan aqidar tamu ta musulunci cewa ba mai halitta sai Allah, wannan haka yake. Shi yasa Annabi Isa yana cikin ababan da Allah subhanahu wa ta'ala ɗin ya halitta. Shi yasa in ka koma cikin Suratul Ma'ida, zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da yake magana a kansa shi kansa Annabi Isa ɗin, da ya gama sai ya faɗi halitta bayan wannan, nan ka gane cewa Annabi Isa wani ɓangare ne daga cikin ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ɗin ya halitta. Allah ta'ala yake faɗa cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Duk wanda suka ce Annabi Isa ɗan Maryam Allah ne, Allah ya ce kafirai ne. Sai ya ce kul, ka ce musu, faman yamliku min Allahi shay'an, waye mallaki wani abu a wajen Allah in arada an yuhlikal masiha ibn Maryam, idan Allah ya nufin ya hallaka Annabi Isa ɗan Maryamu, wa man wa ummuhu da mahaifiyarsa, wa man fil ardi jami'a, da duk wanda ke duran ƙasa. Sai ya ce walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. Mulkin sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne da abin da ke tsakaninsu. Da haka Annabi Isa suna cikin wanda suka rayu tsakanin sama da ƙasa. Shi yasa Allah sai ya ce to ya khluqu ma yasha'u, Allah yana halitta abin da ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, saboda yana da iko ya haka yasa ya haka. Da haka Mr. Fasto, da ka zo kace ka shiga musulunci, ka gano cewa sai ka fita daga cikin dalilanka, an koya maka a musulunci ga mai halitta, sai ka gano Annabi Isa shi ke yin halitta da ma'anan anni akhluqu da wa takhluqu. To muna faɗa maka hakka ban musulunci baka gane me ma'anan wannan alkhalqu din ba. Alkhalqu a gurin ma'anarsa shine at-taswiru, haɗa wani abu da wani abu a samar da wani abu. Mu kuma sanda muke maganan ba mai halitta sai Allah, shine ijadu shay'i, samar da abu daga babu, ba wanda ya isa in ba Allah ba. Annabi Isa samar da ƙasa da sama, sama kawai Allah ya ce ta samu sai ta samu. Da Allah muna so ka faɗa mana daga me Allah ya yi sama. Ƙasa samar da ita kawai Allah ya ce ta samu sai ta samu. Mala'iku daga haske Allah ya yi su. Shi hasken daga me Allah ya yi shi? Ka faɗa mana da me Allah ya haske. Ruwa daga me Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi? Cewa kawai yayi ya samu sai ya samu. Wannan shine abin da ake magana. So aqidar musulmi ta cewa babu mahalicci sai Allah, wannan ka'idar tana nan. ‘Yan uwa a yi haƙuri a bashi ya ƙarasa, bari in tashi haske saboda ba wuta, bari in tashi in samar da haske, a yi haƙuri. Bari mu sake dawo da shi ku ga abin da ya faɗa wannan da kuma amsar da muka bayar yanzu.
A in haka ne da za a roƙa a yi halitta, Turawa su roƙi Allah ba su izini su yi halitta su kakkashe baƙaƙen fata, haka iyayena suka faɗa, su kuma su yi farare, ko kuma su farare su roƙa a ba su ikon yin halitta, su sai su kashe baƙaƙe a yi farare, su yi duk baƙaƙe. Saboda haka Allah bai yadda kowa ya halitta ba. Suka ce Allah ne kawai yake yin halitta, in bayan shi babu wanda ya isa ya halitta. To babban abin gaba ɗaya daga ƙarshe na huɗu sai suka ce la ya gafira zunuba illallah, la ya gafira zunuba illallah. Zunubi ba in kai zunubi ba mai iya gafarta shi sai wa? To iyayena abin da suka koya mun waɗannan manya-manyan sharuɗa guda huɗu, daga ƙarshe suka ce mun Allah a sama yake, kuma suka ce mun ba rayayye ne har abada abadin, ko ba haka ba? Ba shi da farko suka ce me?
Ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. To wannan shi na riƙe akan tunda su sun ce ba su ga Allah ba, su sani fari ne baki ne ba su sani ba, wani kala ne ba su sani ba, amma ga shi mai yin wannan shine Allah. To da na zo ina karatu sai na ga Almasihu ya yi halitta. A to shi kenan na samu Allah. Eh, Qur'ani aka Qur'ani ya faɗa a sura 3 aya ta 33 ne ko 49, 49, inda ya ce wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Ina ɗiban ƙasa laka sai ya tsutsu sai ya hura mishi rai. A shikenan ne na samu Allah. Ba wani magana kuma, ba wanda ya isa kuma a yanzu ya zo ya ce wai ban samu Allah ba. A shikenan na riga na samu Allah. Malamai na haka su suka koyar da ni. Yawa. Sannan suka ce ba wanda ya san gaibi sai Allah. Sannan shega shi an samu Yesu yana a Qur'ani yana cewa wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakiruna fi buyutikum. Ina gaya muku abin da ke cikin ku, wanda kuka ci a cikin ku da abin da kuka ɓoye a gidajenku. Wannan ma kaga gaibi ne. Kaga ba wanda ya san gaibi sai Allah, kaga Almasihu ya sani. A shikenan na samu Allah. Ko ba haka ba wanda ya sai ya karkatar da ni daga kan wannan kuma. Sannan suka ce babu mai tayar da matacce sai Allah. To he ga he Almasihu yana tayar da matattu. Kuma sannan ka zo saboda kare na nika ce kuma ba shi ba ne ba Allah. Bayan iyaye na shi suka koya mu, malamai na haka suka koya mu, kuma har yanzu abin bata canza ba, har yanzu kuma haka ake koyarwa. La ya gafira zunuba illallah, ba mai iya gafarta zunubi sai Allah. Na gani a Markus sura ta 2, littafin Markus sura 2 daga kan aya ta 5, Yesu Almasihu ya gafarta wani zunubi. Har da ya isa
So da Allah ya haƙuri. Na je na dawo.
Babban abin gaba ɗaya daga ƙarshe na huɗu sai suka ce
Bari mu ji
ya gafira zunuba illallah. La ya gafira zunuba illallah. Zunubi ba in kai zunubi ba mai iya gafarta shi sai wa?
Ai haƙuri, an ɗan samu matsalan sadarwa, amma dai ba haka na so ba gaskiya. Ga matsalan wuta, ga matsalan sadarwa. So wannan karatun, saboda muhimmancinsa da kuma muhimmancin amsar da zan bayar, gaskiya sai na sake sakowa, saboda gaskiya bai mun yadda nake so ba. So ƴan uwa, ku yi haƙuri, a tara gobe da safe insha Allahu wannan karatun zan zo don ba da cikakkiyar amsa a kan shi, zan saka shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai gaskiya ba haka na so ba, na ga dare ya ja. Amma dai tunda an ji na ɗauko na fara, to ai haƙuri, zan sake dawowa in yi cikakken shi wannan ɗin ya fahimci gaskiyar magana yana da aiki a kansa. A yi haƙuri da Allah, gobe zan sake dawowa musamman da safe, ina ganin waje dan kaman ƙarfe 10 haka na safe ko wani abu makamantan wannan, ko ƙarfe 9 na safe, zan zo da wannan cikakken karatun da wannan amsar da zan bayar zuwa ga shi wannan bawan Allah ɗin. Allah ya sa abin da aka samu ɗin haka ya zama alkhairi ba sharri ba. Eh. So kar su ɗauka akwai wani abu da ba a amsa da amsa akan shi a musulunci, babu. So wannan ita ce madogararsa, to tuntuni ya sani cewa abin da ya dogara da shi a matsayin hujja, to haka rauninsa yake shi ma kaman gidan gizo-gizo ne gaskiya. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Haka ƴan uwa, da Allah ya haƙuri, ba dai haka na so ba, dan asali na so in summarizing ɗin abin gaba ɗaya kar ya wuce awa 1 da ƴan kai wajen amsar da zan bayar, sannan kuma in zo in yi talhisin amsar daga ƙarshe, in yi summarizing ɗin abin a cikin bai wuce minti 5 zuwa 10 ba, in watsa mai in bashi amsar shi dangane da abin da ya faɗa. So amma Allah ya sa hakan ya zama alkhairi. Sai gobe idan mun haɗu da ƴan uwa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.